Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ranar Asabar aka kai Nafisa gidan Kabir. Washegari Lahadi ya yi shirin tafiya rugan Dija tare da tarin tsaraba. Shi da kansa ya yi driving har cikin garin Rigar Juma. Lokacin da ya isa ƙofar gidan, Baffa ne ƙirjinsa ya buga. Sam bai san da wane ido zai kalli Baffa ba, don bai san me maminsa ta ce masa ba da ta dawo masa da ‘yarsa. Shin ta ina ma zai fara? Yoyo likita. Iro ya katse masa tunani yana kiciniyar buɗe motar. Kebi ya sauke ajiyar zuciya ya dawo da kallonsa ga Iron. Har yanzu kiciniyar buɗe motar yake yi. Ya buɗe gami da sako ƙafarsa, yana ɗan murmushi. Iro sai washe baki yake yi yana masa lale maraba. Kebi ya dafa kafaɗarsa yana amsawa fuskarsa a sake. Nan matasa suka fara kewaye shi suna amsar gaisuwa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba su kyautar da ya saba idan ya zo. Da ƙyar ya samu kansa ya shiga ciki da sallamarsa. Inna tana zaune da littafin Arba'una Hadis tana dubawa cikin kaɗaici wanda ya zame mata jiki. Jin sallama ne ya sa ta ɗagowa gami da kallon hanyar wajen. Ta amsa cikin fara'a gami da ba shi izinin shigowa. Dan tuni ta gane muryarsa. Ta tashi da saurinta ta ɗauko tabarmar kaba da ya sha zane kalar green da pink da yellow. Ta shimfiɗa masa tana faɗin lale maraba marhaban da zuwa. Cikin kunya da surukantaka yake amsawa ta koma ta ɗauko kwanon sha. Ta tsiyayo masa ruwa mai sanyi a randar ƙasa. Ta dire sannan ta juya nemo wani abun. Ba ɓata lokaci ya ɗauki ruwan ya sha duk da bai jima da shan ruwan faro a motarsa ba. Ya ajiye kwanon gami da sauke ajiyar zuciya yana kallon cikin gidan. Sosai gidan ya ba shi sha'awa. Yanda tsakar gidan ya sha shara ga zanen tsintsiya gwanin sha'awa a tsakar gidan sai ƙamshin ƙasa ke tashi. Ya kalli wani rumfa da yake gefe, tukwane ne a kife a kai, sai ka rantse ba a wutar ice aka ɗaura su ba. Ƙal suke ba alamar baƙi a jiki. Kalle-kalle yake yi sosai ko'ina na gidan tsaf yake gwanin sha'awa. Ƙara sauke ajiyar zuciya ya yi a ransa yana tunanin ba a banza Khadija take da tsantseni wajen gyara ba. Inna kam sai jera masa abubuwan ci da sha take yi, sannan ta zauna suka gaisa cikin mutunta juna. Ta tambaye shi labarin Mami sannan ta shige kicin tana sabgarta don ta ba shi damar taɓa abin da ta kawo masa. Ƙura ma ƙofar ɗakin Inna ido ya gani yake kamar zai ga Khadija ta fito. Ya kasa cin komi, zuciyarsa sai kaiwa da kawowa take yi, gaba ɗaya ya rasa sukuninsa. A haka Baffa ya shigo ya tarar da shi. Kusa da shi ya zauna cikin farin ciki da maraba, gami da ba shi hannu suka gaisa. Baffa ya gyara zamansa yana fuskantar sa ya ce, su Hajiya suna nan ƙalau? Lafiya ƙalau, Kebi ya faɗa cikin wani irin yanayi. Yana jiran Baffa ya tuhume sa akan ɗiyarsa. Ya Dija 'yar rigima, tana nan lafiya? Maganar Baffa ta katse mishi tunaninsa. A ruɗe ya ɗago ya dubi Baffa kamar bai fahimci abin da ya faɗa ba. Nan Baffa ya kuma maimaita tambayarsa. Mai da kansa ƙasa ya yi a cikin matsanancin damuwa. Ya amsa da lafiya ƙalau take, ta ce a gaida ku. Baffa ya ce to madalla, ni dai ba zan gaji da baka baki akan Dija ba. Ka san zama da yaro sai haƙuri, musamman irin Dija na, sai ka yi haƙuri sosai. Kan Kabir a ƙasa cikin damuwa da kunya, har ga Allah bai san ba nan Mami ta kawo Dija ba. Dan bai yi niyyar sake zuwa garin ba tare da ita ba. To ina Khadija ta shiga? Ya tambayi kansa. Ƙara rikicewa ya yi da ya tuno maganar da Mami ta faɗa na cewa in Dija ta gama school ɗinta tana da zaɓi, ko ta maida ta ga iyayenta ko ta aurar da ita ga wani. Miƙewa ya yi kamar zautacce, Baffa ya ɗago ya kalle shi. Shi dai yau sam bai gane ma surukin nasa ba. Har za ka tafi ne? Cikin ƙarfin hali ya ce, i, zan je in gaida Gwaggoji kafin in wuce. To sai ka dawo. Yana fita ya buɗe boot ɗinsa, yara suka kwashi tsarabar su kayan abincin da ya kawo masa, sannan ya wuce gidan Gwaggoji. Zaune ya same ta a tsakar ɗaki tana kankare goro tana afawa a bakinta. Da sallama ya shiga, ta ɗago tana tafi, oyoyo mijin, barka da hanya. Ya zauna yana mata yawwa, ta leƙa bayansa ta ce, o Kabiru, yau ma ka zo baka kawo min Dija ba? Zan kawo miki ita Gwaggoji, kar ki damu, makaranta ne ya hana ta zuwa. Haka dai kake cewa, wani irin karatu ne haka? Tun bayan aurenku ina ga kai ka zo ya yi sau uku, amma ita shiru.
'Yar wutan ma ta zo ya fi ‘yar uwarta ma ta zo ya fi abin da ya fi. Ɗan dariya kawai ya yi suka gaisa a gaggauce. Ya ajiye mata tsarabarta ya fice, sai godiya take masa. Ita kanta yanayinsa na yau ya ɗaure mata kai, ba kamar yadda ta saba ganinsa ba. A tsaye ya samu Baffa a ƙofar gida, Baffa na ganin shi ya hau ƙorafi. Haba Kabiru, irin wannan duniya Haba Kabiru, irin wannan ɗawainiya ya yi yawa gaskiya, aikin kenan ko ka zo ko ba ka zo ba. Kebi ya ɗan rusuna yana shafa kai ya ce, Baffa, ai wannan shi ne haƙƙin ɗa ga ubansa. A yi ta mana addu'a kawai. Baffa ya jinjina kai, addu'a kam kullum a cikinta muke Kabir, sai dai mu ƙara ta. Allah ya albarkaci zuri'arku gaba ɗaya. Ya amsa da amin. Ya ɗan ƙara rusunawa, Baffa, maganar komawanka nan dai ina ƙara neman alfarma. Tuni an gama gidan naku. Baffa, ka taimaka ka koma, su Khadija za su yi farin ciki sosai in sun gan ka kusa da su. Wani murmushi mai sauti irin ta manya Baffa ya fitar yana kallon Kebi da ya ga ya koma masa kalan tausayi. Ya ce, Kabir, ba ni da bakin godiya a gare ka. Addu'a ce dai kullum nake bin ka da shi, Allah ya saka ma da aljanna. Ba na ƙi maka ba ne, da a ce zan iya yin yadda ka so ɗin da na yi Kabir. To amma ba na jin zan iya rayuwa a ko'ina in ba a wannan rigar ba. Da nan da can duk ɗaya ne Kabir, muna tare. Za ku zo duk lokacin da kuka so ko kuma sanda kuka so. Ka ga ai ba mu rabu ba. Ba yanda Kebi bai so ya sha kan Baffa ba amma fir ya ƙi. Dan shi yana ganin ba ƙarshen komawa baya irin a ce ya bi 'ya'yansa mata garin da suke aure. Da haka Kabir ya yi musu sallama ya koma cikin matsanancin tunanin inda Khadija take. Gidan Mami ya dawo kai tsaye ba tare da ya je gidansa ba. Amma wani ƙarin haushin bai tarar da ita a gidan ba. Don haka ya dawo gidansa. A falo ya tarar da Nafisa da Mina suna hira, kwata-kwata ba su ji tsayuwar motarsa ba, sai ganinsa suka yi kawai ya shigo. Ba ƙaramin razana dukansu suka yi ba sakamakon kes ɗinsu da aka dakatar cewa Mina ta bar gari. Wani irin wulaƙantaccen kallo ya bi su da shi ya wuce. A sanyaye Nafisa ta bi bayansa ƙirjinta yana bugawa. Ta murɗe handle ɗin ƙofar ta ji a rufe, ta ɗan buga kusan minti 5 ba ta ji ko motsinsa ba. A sanyaye ta dawo ta zube cikin kujera tana kallon Mina. Na shiga uku Mina, ni da nake ta murnar aikin bokon da kika sama min ɗin nan ya ci. Waccan shegiyar ta koma ƙauyensu, sai ga shi kuma yau Kebi ya ganki. Wallahi ina tsoro kar a gano gubar da ya ci ta hannunmu ya fito. Wallahi ina son Kebi, ba na son abin da zai nisanta ni da shi. Mina ta yi ‘yar dariya jin ta sake samun hanyar cin kuɗin ƙawar tata. Ta ce, haba ke kuwa, ina ce dai bokan yana nan da ransa bai mutu ba. Kar ki damu, ke dai ki kawo kuɗi sai in koma in mishi bayani a kashe kes ɗin. Nafisa ta tashi jiki na rawa ba tare da ta ce komai ba ta shiga ɗakinta. Ba ɓata lokaci ta fito mata da kuɗi ta bata ta fita. Mutum yana nasa Allah ya gama nashi a kansa. Ba ɓata lokaci ta fito mata da kuɗi ta bata ta fita. Ya jima a kwance saman bed ɗinsa ba abin da yake tunani sai ina Khadija ta shiga. Juyi yake yi a saman bed ɗin hancinsa na jiyo masa ƙamshinta. Da ya lumshe ido zai ga hoton fuskarta. Tana masa murmushin nan, tana masa tsiwon nan nata. Ya rufe idonsa gam, ƙwaƙwalwarsa na tariyo masa tun ran da idonsa ya sauka kanta a cikin rigansu da zuwanta asibiti a matsayin patient ɗinsa da irin diramar da suka yi ta yi a lokacin da ya je jinya a wajen babanta. Yadda ya baro ta da yadda ya dawo ya same ta a cikin gidansu da irin rayuwa mai daɗin da suka yi kafin Mami ta shiga tsakaninsu. Juyi ya yi ya murgina ya kifa ƙirjinsa a kan gadon gami da dafe daidai inda yake masa zogi. A hankali ya fara cewa, I love her Mami, I really love her. Please Mami, help my life. Ki taimaka Mami, wallahi tun asali Khadija jinina ne. Ni na san irin wahalar da na sha a London lokacin da na bar ta a rigarsu. Na shiga damuwa a duk lokacin da na tuna na bar ta da wani ɗan ƙauye wai yana neman aurenta. Nakan ji kamar zuciyata za ta faso. A lokacin na kasa gane son ta ne yake min hakan. Ni a zatona tsana ce. Na shiga matsanancin farin ciki da na dawo na samu kin kawo min ita har gida. Na sani da gangan nake cusa ƙiyayyarta a raina. Amma ina son ta Mami, ki ceci rayuwar ɗanki. Ki dawo min da happiness ɗina please. Buga ƙofar da ya sake ji ne a karo na biyu ya sa shi yin shiru da zantukan da yake yi. Ya cusa hannun shi cikin gashin kansa yana yamutsawa yana sauraron magiyar da Nafisa take masa a bakin ƙofa. Bai san yadda aka yi ba ya ji ta kwance saman bayansa tana shafa shi gami da kukan kissa.
Haba sweet, laifin me na maka? Zan yi ta knocking ka ƙi buɗe min sai da na wahala na tuno da ƙofar da yake ta cikin wancan side ɗin da zai sada mutum da nan. Shauƙin Dija da yake ciki ne ya sa ya dinga jin muryar Nafisa kamar na Dija. Hannunsa ya sa ya dafe ta sannan ya mirgina ya maida ta saman cikinsa suna kallon fuskar juna. Fuskar Dija ya gani a fuskarta cikin matsanancin buƙata ya daɗa rungume ta. Ta yi saurin manne bakinta da nashi tana kissing nashi kamar zautacciya. Yana jin ta sai lumshe ido yake yana shafo gadon bayanta. Har ya fito daga wanka tana kwance shame-shame yanda ya bar ta. Kallo ɗaya ya mata ya nufi closet ɗinsa. Jallabiya ya zura mai guntun hannu ya fesa turare. Zama ya yi a bakin bed ɗin yana kallon ta. Ya wurgo mata tambayar da ya sa cikinta yin ƙulululu. Yaushe Mina ta dawo? A razane ta kalle shi ba dawowa. Ya ɗora yatsansa kan bakinta. Amsar tambaya na kawai za ki bani. Ba na son wani magana, gaya min yaushe ta dawo. Jiya. Ok, tana gidanta da na sani? Eh, ina ga a gidan take. Ɗan murmushi ya ce, kira ta yanzun ki tambaye ta tana gidan ko wani wajen ta yi. Ba ta ga alamar wasa a idonsa ba, don haka ta ɗauko waya hannunta na ɓari ta fara kiran lambar. Jawo ta yayi ya manna ta jikinsa gami da sa wayar a hands-free. Ƙirjin Nafisa sai bugawa yake yi da ƙarfin gaske. Tana addu'ar Allah ya sa kada Mina ta ɗaga wayan. Hello ƙawata. Muryar Mina ya katse mata addu'ar da take yi a zuciyarta. Ta ɗago ido ta kalli Kebi da shi ma ita yake kallo. Fuska a murtuke ya zabga mata harara, gami da mata alamar ta yi abin da ya sa ta. Murya a sakale ta ce, kina gida ne? Mina ta amsa da i, yanzun shigowa na na je gidan Bo. Da sauri Nafisa ta datse kiran zuciyarta na harbawa. Kebi ya yi murmushi gami da sakinta daga riƙon da ya mata. Wai me ya tsorata ki haka ne? Cikin muryar kuka ta ce, Kebi ina tsoro kada ka sa a hukunta Mina a kan laifin da ba ta yi ba. Please, na san Mina tana son na ba za ta cutar da abin da nake so ba. Kallonta kawai yake yi yana latsa wayarsa jim kaɗan ya kara a kunnensa. Hello Yusuf, yarinyar nan Mina ta shiga gidanta yanzun haka. I to ku hanzarta. Ok, ya faɗa gami da kashe wayan. Kallonta ya sai juya kai take yi, haba Kebi, baka yarda da ni ba ne? Ya furzar da huci ya ce, bincike shi zai bayyana komi ba yarda ko rashinsa ba. Tuhumanta ake yi da laifin ba wai ana da yaƙini ba ne. Idan ba ta da hannu fine, gaskiyarta zai ƙwace ta. Allah Kebi ba ita ba ce. Good, to faɗa min waye? Wallahi ban sani ba amma har ga Allah ni na fi zargin wannan yarinyar 'yar ƙauyen nan. Ita ce fa ta karɓo kek ɗin. Ka san halin baƙauye bai iya samun waje ba. Wani irin kallon da ya wurga mata ne ya sa ta saurin haɗiye maganarta. Ta sinne kanta a ƙasa. Daga bisani ta tashi za ta fita ya sa hannu ya karɓe wayarta ba tare da ta san dalilinsa na yin hakan ba. Yana nan zaune a wajen cikin halin da yake tun farko wayarsa ta ɗauki ruri. Nan aka sanar masa da Mina ta shiga hannu. Ya tashi ya fito zaune ya samu Nafisa ta rabka tagumi. Tashin hankali kwance a fuskarta. Ya wurga mata wayarta gami da hayewa dining ba yanda bai yi ba ya ci wani sandararren jalof ɗin shinkafa da ta yi amma ya kasa. Haka ya miƙe ya fita da yunwar cikinsa. Tana jin tashin motarsa ta kira wayar Mina har sau biyu ba a ɗaga ba. Ta kira mamanta ringing ɗaya ta ɗauka tana faɗin, yauwa 'yar albarka kin yi yadda na faɗa miki? Nafisa ta rushe da kuka ta ce asirinki zai tonu mama. Yau Kebi ya zo ya ga Mina har ya sanar da SS cewa tana gidanta su je. Ni kam na shiga uku. Wallahi na san Kebi yana gane cewa ke kika sa masa guba zai sake ni. Wallahi mama ina son sa kamar raina yau ya zan yi? Ba zan iya rayuwa babu shi ba. Ta faɗa cikin tsananin kuka. Duk da maman ta tsorata da jin maganar sai ta dake har da dariyarta na ƙarfin hali. Kar ki ɗaga hankalinki Nafisa. Boka na da rai bai mutu ba. Yanzun haka wani maganin ya bani zan aiko miki da shi ki binne a bakin gate. Sai yanda kika yi da shi. Sannan wannan yarinyar ba za ta sake dawowa ba har abada. Ta tafi kenan. Ɗan sauke ajiyar zuciya Nafisa ta yi don ba ƙaramin farin ciki take yi ba idan ta tuno cewa asirinsu ya kama Dija, Kebi da Mami sun kore ta a gidan kuma ba sa ko maganarta. Sannan boka ya ce musu ya ma manta da ita kwata-kwata ko ya ganta ba zai iya tuna ta ba. Maman ta ce kina ji na? Lami ƙawata kuma ta samo min wani boka a can hanyar Jos. Ta ce min aikinsa kankat ne. Don haka za mu je komi zai warware kar ki damu. Don haka ki gaya ma Kabir ɗin za mu je Maiduguri bikin Asiya. Daga nan in mun je wajen bokan sai mu wuce Maidugurin.
Ya Fanna ta miki gyaran jiki ko za ta mutu sai ta yi. Dan na san ta inda zan ɓullo mata. In ta san wata ba ta san wata ba. Burina Nafisa in ganki cikin farin ciki. Kin mallaki Kabir an gama. Nafisa ta sauke ajiyar zuciya, gaskiya mama ni ina gama haƙura da maganar bokayen nan haka. An yi an yi an yi amma ba nasara, kullum cikin kashe kuɗi ake. Ki ga ɗakin ki fa yanda ya dawo, wallahi ni har kunyar ƙawayena su je gaishe ki nake yi. Shi yasa ai na samo wannan bokan. Dan in mun mallaki Kabir, kakarmu ta yanke saƙa. Mu juya dukiya yanda muke so. Dai kawai ki shirya. Nafisa ta ce to shikenan, yanzu yaushe za mu je? Sai bikin ya gabato nan da sati sai mu tafi, tunda dama ai kowa ya san da bikin. Haka suka yi ta hirarsu yadda abin zai kasance musu, daga bisani suka yi sallama suka ajiye wayan. Tuƙi yake yi cikin damuwa, duk yadda ya so ya cire ma ransa tunaninta ya kasa. Duk yadda ya yi tsammanin zuciyarsa ya illatu da rashinta, abin ya fi haka. Ya yi jelan zuwa gidan Mami fir ta ƙi sauraron sa, har ya gaji ya mata maganar ba ta saurare shi ba. A ƙofar gidan Sani ya fakin ya fito gami da rufe motar ya tura gate ɗin ya shiga. Ya dinga sallama a bakin falon su. Bintalo ce ta zo ta buɗe masa tana masa sannu da zuwa. Wani sashe na zuciyarta na mamakin yadda ya canza kamar mara lafiya. Sani fa? Ya tambaye ta yana latsa wayarsa. Ta ɗan yi murmushi gami da ba shi hanya, ka shigo mana doctor. Yana wanka ne. Kansa na jingine a jikin kujera yana tunanin ta yadda zai fara abin da ya kawo shi. Bai kula da abubuwan da ta kawo masa ba, tunaninsa kawai yake ta yi ya ji an dafa shi. A hankali ya ɗago suka haɗa ido, Sani ya ce oga, lafiya ko kwana biyu? Gaba ɗaya ba na gane maka kamar ba ango ba. Harara Kebi ya masa sannan ya ce ni ba surutu na zo ka min ba. Lambar yarinyar nan za ka bani. Sani ya kalle shi yana gimtse dariyarsa kamar bai fahimce shi ba. Ya ce yarinya? Wace yarinya kenan? Ni fa ban son iskanci. Ai ka san yarinyar da nake faɗa sarai. Dalla can malam ka ban lambar Khadija. Sani ya ɗan dake, ni ba ni da lambar Khadija. Malam, kar ka raina min wayo mana. Ta yaya za ka ce ba ka da lambar ta? Sani ya yatsuna fuska, to a kan me zan ajiye lambar ta a wayana? Kai da kake mijinta ma ba ka da lambar ta sai ni ne zan ajiye lambar ta? Cikin tsoro Kabiru ya ce please abokina, maganar gaskiya fa. Don Allah in kana da ita ka taimaka ka bani please. Ya yi magana cikin sanyin murya da rarrashi. Wannan karon kam Sani bai iya ɓoye dariyarsa ba sai da ya ɗan dara ya ce da gaske ban da shi. Wani irin ajiyar zuciya Kebi ya sauke kamar ƙirjinsa zai ɓalle, a kasale ya ce don Allah ka tambayar min Fatima, na san ita ba za ta rasa ba. Kai gaskiya zai yi wuya don na daɗe ban ji sun yi waya ba. Kafe shi da ido kawai Kebi ya yi kamar mutum-mutumi ko ƙiftawa baya yi. Sani ya yi murmushi har ransa ya ji tausayinsa, sannan in ya tuna waye Kebi a gare shi bai cancanci hana shi lambar matarsa ba. Duk da Mami ta gargaɗe shi. Ya dafa kafaɗarsa, sorry abokina, bari in je in tambaya maka. Idan ma ba ta da shi promise zan nemo maka a yau ɗin nan. Daga haka ya shige bedroom. Kebi ya miƙe da ƙyar yana karaɗe hanya. Ya fita ya shiga motarsa ya zauna gami da kifa kansa a kan sitiyari yana zaman jira. Bayan 'yan mintoci Sani ya leƙo da kansa gami da miƙa masa wata 'yar farar takarda, da saurinsa ya amsa. Ji ya yi kamar kyautar gold ya bashi. Sani ya ce, gaskiya oga ka faɗa rijiya mai zurfi. Jan motarsa kawai ya yi ba tare da ya kula shi ba. Don yana ganin yanzu komai zai yi daidai in dai ya kira Khadija. Zai tsara ta ta gaya masa inda take, ya je ya dawo da abarsa yau ɗin nan ba sai gobe ba. Da ya so sai ya isa gida ya kira ta amma ina, ya kasa daurewa ya yi hakan. Don haka ya yi fakin a gefen hanya ya saka lambar a wayarsa. Ya yi dialing yana jin ya shiga ya saki murmushi gami da kwantar da bayansa a jikin seat. Sai lumshe ido yake yi har wayar ta tsinke ba a ɗaga ba. Fitowanta kenan daga sashin iya ita da ƙanin ya Fanna yana ba ta labari sai dariya take yi. Ta ji wayanta yana ringing a karo na biyu. Da sauran dariya a bakinta ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta tana faɗin hello. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ya ji sakamakon jin muryar namiji a gefenta. Sannan ya ji tana dariya. Ji ya duk ilahirin jikinsa ya saki. Numfashi kawai yake fitarwa ras. Dija ta ji gabanta ya yanke don kamar ta so ta gano wannan numfashin. Canza wajen tsayuwa ta yi tana faɗin hello, in ba za a yi magana ba zan kashe. Ta faɗa a ɗan zafafe. Cikin wani irin murya ya ce kar ki yarda ki kashe min waya. Cikin faɗuwar gaba Dija ta dafe jikin gini don ji take kamar za ta faɗi. Sai yanzu ka tuno da ni?
Sai yau ka ji ka nemi layina, ta faɗa a zuciyarta. Da ƙyar ta daidaita kanta cikin kasalalliyar murya ta ce, waye kai da za ka ce kar in kashe maka waya? Please waye? Ta maimaita irin bata gane ɗin nan ba. Ya sassauta murya, kina ina ne? Gaya min inda kike yanzun zan iso ki. Sai ki ga waye ni. Malam, ina da miji, ta yaya za ka zo inda nake? Cikin kaɗuwa ya ce, kina da miji? Waye mijin naki? Mijina. Ga shi muna tare yanzu haka ina jin muryar masoyina yana jin nawa. No, Kabir ya faɗa cikin ƙaraji gami da yin wurgi da wayar. Ya dinga huci da muzurai a cikin motar. Shi kaɗai yana sharce zufa. Ganin hakan ba zai fishe shi ba ya sa ya yi ma motar key. Ya dinga sharara gudu har ya iso gidan Mami. Bai ko gama fakin ba ya finciki murfin motar ya buɗe ya fita. Taku yake kamar zai burma ƙasa. Ya shiga falo, a kicin ya tarar da ita. Ya jawo kujera ya zauna don ba zai ma iya tsayuwan ba. A ɗan tsorace Mami ta kalle shi. Please Mami, mu musulmai ne. A ina aka taɓa aure akan aure? Da aure na akan ta Mami, me yasa aka mata aure? Haba Mami, mu fa musulmai ne. Cikin rashin fahimta take kallon sa, ban gane ba Kabir. Da sauri ya karɓe. Mami, don Allah ki taimake ni, kar ki min haka. Ki dawo min da matata. Wallahi Khadija matata ce. Ɗan jim Mami tai tana tunanin ko dai ɗan nata ya fara zaucewa ne. Ya dafe kansa yana mai da numfashi ganin ta ƙi sauraron sa. Ta dafa kafaɗarsa ta ce, har yanzu baka fahimtar Ta dafa kafaɗarsa ta ce, har yanzu baka fahimtar da ni ba. Wai ma to me za ka yi da Khadija? Bayan ga ka tare da matarka Kabir, ban son neman fitina fa. Kwanan nan kana son ɗaga min hankali. Ko dai ka gaji da ni ne? Ta ƙarashe cikin ɗan ɗaga murya. Mami, wallahi ina son ta, ki yi haƙuri. Wallahi ina son Khadija. Mami na ki taimaka. Ta ce min wai tana da miji. Da gaske ne? Ya tambaya yana langaɓar da kai. Sosai ya ba mamin tausayi, amma ta share ta maida kanta ga girkinta. Ta ce, to an ce maka ba ka son ta, kowa ma bai son ta ne? Zaro ido ya yi, kenan da gaske an mata auren? Tsoron yanayin da ya nuna ya sa mami ta ce, A ina ka taɓa jin an yi hakan? A ina ka taɓa jin an yi hakan? Ai sai ka ware igiyan aurenka a kanta kafin a samu damar mata auren so. So nake sai sun gama daidaitawa da mijin nata kafin in saka ka bani takardarta. Wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi Kabir ya sauke ya sadda kansa a ƙasa. Na ɗan lokaci kafin ya ɗago ya kalle ta. Ki yi haƙuri mami, ki bar ni da matata da kika aura min, wallahi ina son ta, kin ji mami na? Ɗan haɗe rai mami ta yi. Yau Kabir a gabana kake cewa kana son wata? Yaushe soyayyarka ya canza akala daga na tsakaninka da ni ya koma kan wata? Ka manta cewa zuciyarka ta soyayyar mahaifiyarka ce kawai? Ki yi haƙuri mami, da gaske nake ina son ta. Kawai mami ta ce ta ci gaba da aikinta. Bata ƙara bi ta kansa ba, ta ci gaba da aikinta tana jin yadda yake ta ajiyar zuciya. Har ta kammala ta je ta yi wanka, Kabir yana inda ta bar shi. Ba abin da yake tunawa sai kalmar da Khadija ta gaya mishi. Yanzu haka ina tare da masoyina, ina jin muryarsa yana jin tawa. Tabbas ya ji muryar wani kusa da ita, sannan da farko ya ji ta cikin farin ciki. Da alama ba ta da wata damuwa. To wai ma a ina take? Ya dai san ba a cikin garin nan take ba, don duk inda ya san za ta je ya je. Ka taso ka ci abinci, Kabir, ka wuce gidanka dare na yi. A kasalance ya taso ya fito falo ya zauna a ƙasa. Ba yanda ba ta yi ba ya ƙi cin komi, duk da azabar yunwar da yake ji. Magana ɗaya yake maimaita mata, ta ba shi Khadijarsa, ita kuma fir ta ƙi yarda su yi magana. Ganin dare na yi kuma ya ƙi ya tafi ya sa ta ce, to wai yanzu ya kake son in yi? Ya langaɓar da kai, just mami ki gaya min inda take kawai, abin da nake son ji kenan. Na je garinsu ba ta can, don Allah ki gaya min inda take please. Zuba masa ido ta yi da alama ya yi nisa. Yanzun ka tashi ka tafi, dare ya yi. Gobe in Allah ya kai mu sai mu yi magana. Zai kuma magana ta ɗaga masa hannu, ka ga in ka matsa za mu ɓata, ka je gobe sai mun yi maganar. Ba yanda ya iya. Haka ya miƙe sumsum ya fita, ya jima a mota kafin ya tayar ya fice. Ko da ya shiga gidansa ma zama ya yi cikin motar na tsawon lokaci yana neman yadda zai yi. Ya buɗe motar ya sako ƙafafunsa waje, ya yi dialing layin Dija. Dija kuwa tun sanda ta ji ƙaran da ya yi ta tsorata, ta sake wayan a ƙasa sai zare ido take yi, cike da tsoro tsawon lokaci kafin ta ɗauki wayan ta shiga ɗakin Ya Fanna. Duk yadda ta so ta shashantar da zancen a zuciyarta ta kasa.
Musamman da ta ga bai kuma kiranta ba. Tun bayan da ta idar da sallar magriba ta kife kanta sai kuka take, musamman da ta tuna wai Nafisa ta tare, yanzu haka suna gidansu. Da yaya ta yakice tunaninsa a ranta tun da ta zo, ga shi yau kuma ya tuno mata. Gaba ɗaya ta ji zuciyarta ya cunkushe. Daga bisani ta haye gado ta lulluɓu tana tunani. Kishi ya saukar mata da zazzaɓi. Tana ji wayanta yana ringing har ya yanke bata ɗaga ba. Yana zaune sai kira yake bata ɗaga ba, amma hakan bai sa ya haƙura da kiran ba. Can dai ta gaji da ƙaran wayar, ta ɗauka a zafafe ta kara a kunnenta. Cike da tsiwa ta ce, "Wani mara aiki ɗin ne yake son shiga rayuwata haka?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.